Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, duk da cewa ana hutun wasannin ƙasashe, amma tabbas muna ɗauke da bayanai musamman daga sassanin Super Eagles ta Najeriya a daidai lokacin da ƙungiyar take shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Jamhuriyar Benin a ga wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai ƙwarai da gaske. Daga bisani ko idan muka ajiye waɗannan bayanai musamman kan ɗan wasa Sadiq Umar na ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya, wanda akwai bayanai daga sassa daban-daban, wasu mutane wanda suke ƙoƙarin shafa bakin fenti akan ɗan wasan ƙungiyar ta Super Eagles Sadiq Umar. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai insha Allahu. Daga bisani ko dole mu dangana nahiyar Turai, musamman bayanai da suke fitowa da suka shafi alƙalin wasa a ƙasar Ingila, wanda da yawa daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool sun nuna rashin jin daɗin su saboda wannan alƙalin wasa ƙungiyar sai zaga a faifan bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta daga sassa daban-daban. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai har ma da bayanin da ya shafi maganar kontragin Muhammad Salah a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool. Daga nan ko za mu dangana bayanai da muke da su a birnin Manchester, sansanin Manchester United, Ruben Amorim, Tyrell Malacia, duka akwai bayanai kansu, musamman bayan hotuna da ƙungiyar ta Manchester United ta wallafa na Ruben Amorim ya haɗu da wasu daga cikin 'yan wasan ƙungiyar, musamman waɗanda ba su je hutun wasannin ƙasashe ba. Za mu dubi waɗannan bayanai. Sansanin Real Madrid akwai bayanai da ke fitowa kan ɗan wasa Rodri, ɗan wasan da ke riƙe da kambun gwarzon ɗan wasan duniyar ƙwallon ƙafa a halin yanzu. Bayan ɗan wasan ya gana da manema labarai, ya ba da ba'asi daga sassa daban-daban, wanda hakan zai samu dangana sansanin Manchester City dan ma inda ɗan wasan ya yi magana kan makomarsa da sauran bayanai da ya fito ya bayar da su a daidai wannan lokaci dangane da ƙungiyar ta wato Manchester City da ma Real Madrid da 'yan wasan ta Vini Junior, Dani Carvajal da Jude Bellingham gabaki ɗaya. Za mu dubi waɗannan bayanai gabaki ɗaya insha Allah. Har a sansanin Chelsea akwai bayanai nan ma, duk da cewar an tafi tun wasannin ƙasashe, amma bayanan sun ƙi su ƙare tukunna dangane da waɗannan jerin ƙungiyoyi. Za mu dubi duka waɗannan bayanai. Birnin Barcelona, maganar raunukan 'yan wasa, musamman ɗan wasa Frenkie de Jong, wanda bayanai sun fito kansa, kuma mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Netherlands Ronald Koeman ya ba da ba'asi dangane da raunin wannan ɗan wasa. Za mu dubi duka waɗannan jerin bayanai insha Allah. Ba za mu bar kowa a baya ba. Kowace ƙungiya za mu shiga cikin ta ɗaya bayan ɗaya, mu feɗe buri har wutsiya a daidai wannan lokaci domin ganin cewar mun tabbatar maka da abubuwan da suke gudana a duniyar ƙwallon ƙafa, mun baka cikakken bayani, mun warware maka zare da aba tare da rarrabe maka tsakanin aya da tsakuwa dangane da abubuwan da suke faruwa a duniyar ƙwallon ƙafa, ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Kafin mu je ko ina, Yahaya Muhammad na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tabbas sakonsa ya shigo. Ya ce wai a daidai wannan lokaci menene suna abun, na yi wuyan gani, na yi zafi. To kai na ne in yi cuta wani lokaci abubuwan sai a hankali, ka san sai ana bugawa haka dai za a ci gaba da gara, a ci gaba da tafiya sai a hankali kawai, amma a haka dai za a tsallake a tafi cikin kwanciyar hankali kuma a samu abin da ake buƙatar Allah da saƙon sa ya shigo. Muna godiya 100% Yahaya Muhammad na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu dangana nahiyar Turai, sansanin Super Eagles ta Najeriya kamar da na faɗa nan za mu dangana, musamman bayani kan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya Sadiq Umar. Ban sani ba ko a kwanakin baya bayan nan mutane sun lura a shafukan sada zumunta inda Sadiq Umar an kai shi ga matakin da an kure shi har sai da ya fito ya mai da martani wa ɗaya daga cikin mutane waɗanda suke wallafa bayanai na cewa bai cancanci a kira shi tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya ya murza leda ba, inda ya ba da ba'asi wannan mutumi na cewar shin ko dai abin bai masa daɗi ba ne. A bayanin da ya bayar kenan a shafukan sada zumunta ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya Sadiq Umar. To abin ba a nan ya tsaya ba, dan an ci gaba, musamman mutane da ke ɗaya ɓangaren ta Najeriya, in ka ce kudancin Najeriya kenan, to su ne suka hau kan abin suka zauna, wanda an kai matakin da wani lokaci ma an saka shi abin da ya shafi al'adu, an kai ga matakin kabilanci, wanda an kai ga matakin yanzu an shiga matakin addinance ma ake sukansa saboda an saka shi a cikin jerin 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya da suka tunka za su tunkari karawanta da Jamhuriyar Benin a wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka. An warware duka yawa saboda an yi ɓangaren harkar ƙwallon ƙafa an gama shi, an zo an shiga ɓangaren kudu wato kabilanci na yanki, an yi wannan an gama, yanzu an dama ganin addini kuma dangane da ɗan wasa Sadiq Umar na Super Eagles ɗin ta Najeriya. To mu duba abin gabaki ɗaya mana. Wannan ɗan wasa ne wanda tun ranar da ya shiga tawagar Super Eagles ta Najeriya ake samun tashin hankali akan lamarinsa.
Lokacin da ya samu nasarar shiga tawagar 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya da za su tunkari gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekara ta 2021, wanda aka ɗan samu tseko a cikinsa sai a 2022 aka murza, nan ma fa an tada jijiyan wuyoyi saboda mutane da dama suna ganin cewar Sadiq Umar ba shi ba ne ɗan wasan da ya kamata ya shiga cikin wannan tawaga. Akwai jerin 'yan wasa daban-daban wanda ya kamata a ce sun shiga cikin wannan tawaga na Super Eagles da suka dangana domin tunkaran wannan gasa a ƙasar Morocco. A haka aka je da shi har ya zura ƙwallo a wannan gasa, duk da ya sha suka a cikin gasar. Mutane da dama suna ganin rawar da yake taka bai kai a ce ya shiga ba, saboda wasu su sun fahimci cewar Sadiq Umar dan wasa ne wanda sai an yi amfani da wani takamaiman salo kafin ya nuna iyakar iyawansa a cikin togar ƙungiyar da yake buga. Amma sun manta Sadiq Umar dan wasa ne wanda ya zura ƙwallo 20 a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Red Star Belgrade a wannan kakar. Tsakiyar kakan wasa ya sauya sheka, ya bar ƙungiyar ta Red Star ya dangana Almeria, ya je zura wasu 20. Kaga idan kai jimilla ƙwallo 40 kenan. Kuma waɗannan ƙwallayensa 20 ɗin sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Almeria ta samu tikitin dawowa gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To aka yi wannan aka gama duka, ya tsallake wannan hayaniyar gabaki ɗaya, ya kuma samu nasarar fafata waɗannan wasanni. Daga nan ya koma sansanin sa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Almeria, ya ci gaba da murza mata wasa kafin ya samu tikitin dangana gasar cin kofin wato nahiyar Afirka da wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya, ya kuma sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad. Ya koma Real Sociedad, sai aka zo matakin murza leda a gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekara ta 2020 wato biyu kenan. A wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya, ko in ce gasar cin kofin nahiyar Afirka, sosai mako wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka ne kan koni gasar cin kofin nahiyar Afirka wanda Najeriya na shekara ta 2024 nan, wanda Najeriya ta je wasan ƙarshe. Ka san an zo an samu rikita-rikita akan lamarin, wanda a wannan lokaci ma rashin fahimta ne da kuma rashin mu'amala mai kyau tare da nuna wariya da ɓangaranci da duk abin da aka saka siyasa a cikin gabaki ɗaya, aka tattara wa Sadiq Umar kayansa aka bashi, aka tilasta masa barin Super Eagles ta Najeriya sansaninta, wanda a wannan lokaci an maida abin kan ɗan wasan ne wanda abin ba a kansa yake ba, har aka tilasta masa ya fito ya kare kansa saboda yana ganin cewa bayanin da aka bayar ba gaskiya ba ne gabaki ɗaya. Aka yi wannan, ya fito ya warware bayani, muka fahimci cewar ba laifinsa ba ne, laifin wato likitocin sansanin Super Eagles ta Najeriya da laifin duk waɗanda al'amarin ya shafe su ne suka zo suka kwafsa, kuma har ɗan wasa aka yi ga matakin ya fice daga tawagar. Mun ga faifan bidiyo da ƙungiyar Real Sociedad ta wallafa kwanaki kaɗan, ko in ce kwana ɗaya ne ma bayan barinsa sansanin Super Eagles ta Najeriya, wanda ya tabbatar da cewar ɗan wasan lafiyarsa kalau. Muka zo muka yi ta ƙorafi rashin iya aikin likitocin Super Eagles, siyasa, ɓangaranci, addini ya shiga, kuma ƙabilanci ya shiga, duka babu abin da bai shiga ba a cikin wannan lamari. Aka yi ta wannan, Sadiq Umar ya fito kare kansa, amma an manta duk lokacin da ɗan wasa Kelechi Iheanacho, akwai lokacin da Kelechi Iheanacho shafa watanni 4 bai murza leda wa ƙungiyar ta Leicester City ba, kuma yana buga leda wa Super Eagles ta Najeriya. To wannan tawagar ma da aka ɗauka aka tafi da ita gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekara ta 2024 nan da aka buga, ɗan wasa Joe Ayodele Aribo bai buga wasa ba na wata 6 yana zaune a bencin Southampton, aka ɗauki shi aka tafi da shi. Amma duk da yake su ba mutane ba ne, ba kuma ɗan ƙwallo ba ne, babu mai ƙorafi. Sai Sadiq Umar a duk lokacin da ya zama da cewa an samu kansa a cikin irin wannan mataki ake ƙorafi a kansa. Ka gani abin kawai labarin banza ne gabaki ɗaya. Kawai suna zaɓa ne su duba wanda ba sa so su rena shi, a zo kawai a saka shi a gaba shi kenan, saboda duk an manta da wannan lamari. Kuma idan baka manta ba, akwai lokacin da Finidi George ya kama aiki bayan gasar cin kofin nahiyar Afirka wanda Najeriya ta kai wasan ƙarshe a ƙasar Cote d'Ivoire. Lokacin da Finidi George ya kama aiki, an zo an yi ƙorafin cewar Sadiq Umar bayan karawa da ƙasar Mali da ina ne ɗayan suka buga Ghana. Wannan wasannin Sadiq Umar ya bayyana ɓacin ransa, ya ƙi ma ya gaisa da Finidi George, ya yi rashin kunya, ya yi kaza ya kaza, wanda bai yi ko ɗaya ba. Babu abin da yi, kawai labari na shakulatin ɓangaro aka haɗa aka cusa masa. Tutuk wannan ana yi ne saboda kawai mutum ɗaya, kuma suna yi ne saboda kawai an zaɓi mutum ɗaya daga cikin su ana sukansa wanda ba shi ba ne ya kamata a suka. Me yasa kullum lallai lallai sai wannan Sadiq Umar ɗin? Babu kowa ne a tawagar Super Eagles ta Najeriya, ko kuma shi kaɗai ne mai laifin da kullum za mu hau kai mu zauna? Ya kamata mutane su sake tunani sosai ma ko ya kamata mutane su sake tunani ƙwarai da gaske kan labarin wannan dan wasa. A bar shi ya buga ƙwallo, ƙwallo zo buga, a bar shi ya murza leda. In bai taka leda yanda ya kamata ba sai ku korafi. In kuma shi kaɗai ne yake fuskantar ƙalubale sai a korafi. Me yasa ba maganar Victor Boniface Sharbansa da zura ƙwallo Super Eagles ta Najeriya? Kullum zai je Bayer Leverkusen ne ƙoƙari. Me yasa ba a cewa shi yana ƙoƙari Bayer Leverkusen? To Da tawagar Super Eagles mutum ɗaya ne za mu iya gani kullum mu baki ji mu ce muna ɗan ƙwallo. Ademola Lookman ɗin nan ne shi kaɗai kawai yanzu. Sai a dinga zaɓen mutum ɗaya kawai dan shi an kira shi shikenan kowa zai fito da kai. Dole ne ma mu baki ƙirji mu fito mu kare namu fa. Ina ga maka ba zai yiwu ba ne kawai. Ba zai taɓa yiwuwa ba ne ko na minti guda. Kai ku dakata, bara mu je shagon Bala Special Suya dan kwantar da hankali dan na gane na fara fusata. Mu ajiye bayanin Super Eagles ta Najeriya amma da kawai mu tunkara abubuwan da ke tafi, duk da ƙungiyar tana shirin tunkarar Jamhuriyar Benin wasan da za su fafata na neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka. Maki ɗaya tak Super Eagles ta Najeriya take nema domin tabbatar da tikitinta da tunkarar wasanni a wannan gasa a ƙasar Morocco kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 080 28403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool zamu a daidai wannan lokaci, saboda fa tabbas akwai bayanai da magoya bayan ƙungiyar ta Liverpool suka hau kai suka zauna dangane da alƙalin wasa David Cole, wanda a daidai wannan lokaci ya tabbata cewa an dakatar da shi saboda wani faifan bidiyo nasa da ya fito yana sukan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Yayi kalamai marasa daɗi dangane da ƙungiyar, kuma magoya bayan ƙungiyar ta Liverpool sun hau kan abin sun zauna suna nuna ɓacin ransu, suna ƙoƙarin binciko lokuta daban-daban wanda alƙalin wasan ya kamata a ce ya ba su abin da ya kamata, amma bai yanke hukuncin da ya dace dangane da ƙungiyar ta Liverpool ba. Amma abin mamaki, wasa ɗaya ne tak, karawar ina Manchester City da Liverpool, wanda a wannan wasa Jeremy Doku ya yi tsalle ya naushi Alexis McAllister a kirjinsa, wanda a wannan lokaci alƙalin wasa bai ba Jeremy Doku jan kati ba, sai aka ba shi katin gargaɗi. Kuma ni dai a wannan lokacin in ban manta ba na bayani dangane da wannan wasa, kuma na ba Jeremy Doku uzuri, kuma na fahimci hukuncin da alƙalin wasa yanke. Lokacin da wannan ƙwallo aka bugo ta tana sama, hankalin Jeremy Doku yana sama, hankalinsa yana kan ƙwallo, lissafinsa yadda za a yi riƙe wannan ƙwallo a kafansa. Shi kuma McAllister ya shigo, dan wasa Jeremy Doku bai gan shi ba, je neman ƙwallo ya dake shi da kafansa. Shi kenan ni abin da na gani. Yawa abin da ni dai na gani kenan a wannan lokaci. Amma magoya bayan Liverpool sun hau kan abin sun zauna na cewa an daɗe dama ana cutar su kaza kaza, amma fa abu ɗaya ne tak, wannan alƙalin wasa duk da kalaman ɓatanci dai a cikin wannan faifan bidiyo ƙungiyar ta Liverpool ya soke ta ci zarafin ta, yi kalamai marasa daɗi dangane da ƙungiyar ta Liverpool ko shakka ba. Amma dai ya kamata a ce idan kai gogagge ne kuma kana bakin aiki ga koda ka fita hutu, ya zama na cewa baka manta da aikin da kake da shi a gida ba. Ya kamata ya san da wannan, duk da kaman a faifan bidiyon wannan alƙalin wasan kaman abu yake, amma wannan ma ba uzuri ba ne.
Ya kamata ya san ina ne zai je, wanda ko me zai faɗa ba za a ɗauki faifan bidiyon sa bayan wani lokaci a wallafa a shafukan sada zumunta ya zama na cewa an kama masa tsaiko dangane da wannan aiki nasa ba. Maganar alƙalanci a gasar ajin Premier fa ina ga shi kan yayi ban kwana da shi kenan. Zai yi wuya ya dawo gaskiya. To zai dawo ne wata ƙungiya ta san baya santa? Ai ba zai yi ba. Yayi ban kwana wataƙila dai ƙananan gasannin nan ko kuma ya tafi yankin ƙasar Saudi Arabia, za a ba shi kuɗaɗe masu kauri tunda gogaggen alƙali ne, an sani ya murzal ya horar da yayi alƙalanci a gasar ajin Premier, duk wannan zai taimaka masa ƙwarai ko da gaske. Amma dai ya kwafsa gaskiya, ya kwafsa babban kwafsa ma ƙoƙari da gaske a wannan mataki, shi yasa dole mu ga bayan Liverpool su ci gaba da nuna ɓacin ransu dangane da wannan lamari. Kada ka manta, nan da ɗan kwana kaɗan yawa daga zarar na kammala shirya wannan faifan bidiyon zaka ga an karaɗe ko ina kawai ana tafka muhawara wannan shafin. Faifan bidiyo kusa ya kammala kar an kusa. Naga Alkasim ya ɗebo wuta, magoya ba daga sassa daban-daban, kowa zo da yajinsa, amma kar ku ta bari bari mu kammala tukuna. Yawa saura ɗan minti kaɗan insha Allah. Eh, abba ba ka saura yana cewa sun samu coach mai kaza, duk dai zaka ji bayanin da kai da kar ka damu. Yanzu ai babu wani sauran dogo, duk wanda ya faɗi bayani za mu kama shi da bayanin sa ne kai tsaye, saboda muna da tarihi a ajiye. Na gaya maka aiki sosai mako, amma dai a wannan mataki mu ajiye waɗannan bayani. A sansanin Liverpool, maganar contracting ɗan wasa Muhammad Salah shine abin da za mu mai da hankali a kai, saboda rahotanni sun ci gaba da kai ka dangane da ɗan wasa Muhammad Salah, wai ana yarjejeniya, ana lissafin 2025 za a ƙara masa contract shekara guda, ana ta dogon jawabi. Muhammad Salah dai a wannan mataki an bayyana cewa kamar yadda kaji a faifan bidiyon mu da ya gabata, daga zarar an kai watan Janairu yana da daman sabunta, yana da daman sauya, wato sanya hannu akan contract tare da kowace ƙungiya ne a wato nahiyar Turai baki ɗaya da ma ƙasashen da ba a nahiyar Turai ba da kuma wajen ƙasar Ingila. Muhammad Salah yana da tayi har yanzu daga ƙasar Saudi Arabia kamar yadda wasu rahotanni suka bayyana, wanda in kakan wasa ta karkare zai dangana wannan yanki cikin kwanciyar hankali. Amma Salah har yanzu yana da sauran abin da zai bayar a nahiyar Turai idan ka kalli irin rawar da ke taka Liverpool a wannan mataki. Amma za mu zuba ido kan lamarin mu gani, ko ba shi shekara guda. In ya yadda ya sa hannu akai falillahi alhamdu, in bai yadda ya saka hannu akai ba kuma bar ƙungiyar, asara akan wa Arne Slot tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da su Alƙasim ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Kai mu ajiye waɗannan bayanai a sansanin Liverpool mu dangana Chelsea a wannan mataki, saboda fa tabbas a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea muhawara ake tafka har yanzu dangane da Noni Madueke, abin da ya a karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Mun ka bayani a faifan bidiyon da ya gabata dangane da maganar ɗan wasa Joao Felix, wanda an bayyana cewa har safarsa ya yaga saboda ransa ya lalace. Shi ko Noni Madueke cire shi da aka yi ne nuna ɓacin ransa. Ya fito waje dinga buge abubuwa yana ture su saboda ransa ya lalace, an cire shi a wannan kara. Amma maganar gaskiya, menene Noni Madueke yake a cikin togar Chelsea yanzu? Tun karawansu da Wolves ɗin nan da sha ƙwallo uku. Sai wasansa da Nottingham Forest da ya sha ƙwallo, nan ma ya je na hayaniya wai shi za a sayar da shi to mana kaza kaza. To tun nan ba abin da ya ƙara yi. Shi ma kansa ya mutu. Kuma kaga wannan Pedro Neto Aradu zai ci wurinsa idan dai sun samu wanda zai iya buga ɗaya ɓangaren. Jadon Sancho ne dai ka san shi dama tsohuwar Vespa ne. Yauwa Vespa ne shi kuma tsohuwa, ka san ko za a ji gyara kenan, ko kuma tsohuwar rediyo, to haka ake ta fama. Yau yana ɗakin jinya, gobe mai horoswa ce maka ai salon da yake so ya amfani da shi bai dace da dan wasan ba, jibi ya buga wasan yayi ƙoƙari, gata kuma an bashi dama ya buga wasan ya gagara tsida da uban komi a cikin filin wasa. Haka Sancho yake. To shi yasa watakila ma doki ya ci gaba da samun dama, amma irin wannan ƙwallon da Neto sha Arsenal, in ni ne mai horaswa Enzo Maresca tuni zan tura Neto wannan ɓangaren, Noni Madueke ci gaba da jiran mu abinci, in ya tashi sai ya kashe kansa, ko kuma ransa ya lalace ya ga rigansa, in kuma ya fusata shaƙi shikenan. Ai ƙarshen ta kenan dama, ko in kasuwar musanyar ɗan wasa ta zo a tafiyar da shi a jefa shi wata ƙungiya a rabu da shi shikenan. Amma baya ƙoƙari, idan kana taka rawa ne zaka irin wannan korafi, amma baka ƙoƙari kuma ka fita an cire kana nuna bacin rai. In akwai bacin rai da zaka nuna ma sai dai ka nuna ranka ya ɓaci saboda guduma wanda ka bayar bata isa ba, shine kaɗai wanda zaka bayar kuma amince da ita. Amma irin abin da Noni Madueke ke a wannan mataki, ya kamata ya gyara kwallonsa ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Idan ka dubi lissafin yadda ke, bari mu zuba ido kan lamarin Chelsea mu ga yadda zai kasance, wanda tabbas ƙungiyar ta Chelsea a wannan mataki tana ci gaba da yunkuri na ganin ta farfaro da karsashinta a yunkurin da suke yi a cikin togar ƙungiyar na ganin sun samu akalla shiga cikin jerin kungiyoyi huɗu na farko a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kai bara mu je shago Suleiman a wannan mataki mu karɓi wannan sako. Akwai bayanai daga sansanin Arsenal kan raunin Martin Odegaard, akwai bayanai daga birnin Barcelona kan raunin Frenkie de Jong, akwai bayanai a birnin Manchester United da City, duka ba za a bar su a baya ba ko shakka babu.
Ina masu neman tunnel, tabbas sauƙi ya same ku a wannan mataki ƙwarai da gaske. Saboda idan kana buƙatar tunnel Super 25 kake so ko Super 30 ko Super 40, ƙwarai da gaske sauƙi ya same ka a wannan mataki, tunda fa tabbas akwai Suleiman wanda ya kama maka bayani kai tsaye dangane da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel. Ba ma a wannan mataki ya tsaya ba, duk wani abu da kake buƙata wanda ya shafi tunnel gabaki ɗaya, kamar yadda Turawa suke faɗa wai pieces, zaka same shi a wajen Suleiman insha Allahu. Akwai azil na Super 25, Super 30 da kuma Super 40 duka a wajen Suleiman insha Allah idan ka dangana zaka samu wannan abu gabaki ɗaya. Akwai azil na Dangote a wajensa ƙwarai da gaske. Kazalika ba fa a nan bayanin nasa ya tsaya ba ƙwarai da gaske, saboda akwai bayanai da suka shafi maganar spring na Dangote duka akwai a wajensa, akwai center tunnel 25 da 30 duka insha Allah in ka dangana wurinsa zaka samu. Kazalika akwai copper spring, wato shi ma a wannan shagon Allah da na Suleiman zaka same shi in Allah da wanda wannan copper spring din 30 akwai shi. Akwai plate na kan azil na Super 30 duka akwai a wannan ɓangaren Allah da. Akwai clip ƙarami da babba kamar yadda Turawa suke faɗa wai small da kuma big, to akwai shi a wajen Suleiman in Allah ya da a daidai wannan lokaci. Kazalika a wannan wuri ma dai ba nan bayanin sai ya tsaya ba, saboda tabbas duk wani abu da ya shafi maganar hub da drum duka akwai shi na Super 25 da 30. Akwai brass bushing wanda shi ma na Super 25 da 30 akwai sa a wajen Suleiman din Allah ya da idan ka dangana shagonsa zaka samu ƙwarai da gaske. Kazalika akwai drum na Dangote wanda akwai inci 9 akwai kuma inci 7 insha Allahu idan ka dangana zaka samu. Akwai bayanin da ya shafi maganan beam na Super 25 da kuma Super 30, akwai center board da kuma washa duka a wajen Suleiman a daidai wannan lokaci. Duk wani abu da kake buƙata in dai wai harkan tunnel ne, ka je wajen Suleiman kawai an kulle ƙofa. Ba a ko ina yake ba, illa iyaka kawai ka dangana Nnamdi Azikiwe da bypass da ke sabuwar Fanteka. In Allah da kana dangana wannan yanki ko ka lalube shi a kan lambar waya 08064073720 ko kuma 07017615988. In Allah da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel Suleiman ya kama sauƙi, ka lalube shi domin ganin cewar ka samu bayani da ya shafi maganin harkar tunnel cikin kwanciyar hankali da kuma biyan buƙata insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Suleiman a wannan mataki mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wacce take yunkuri na ganin cewa ta farfaɗo da kasashinta a wannan kakar, ta ci gaba da tunkaran wasanni ta hanyar da ya dace. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, kaftin ɗinta Martin Odegaard kamar yadda ka sani ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Norway, wanda ni na zo na zauna a nan ne ta korafi ta ya za a yi dan wasan ya tafi mintuna nawa ya buga karawa da Chelsea, dawowansa kenan kaza da kaza da kaza. To sai gashi Martin Odegaard shi da kansa ya fito ya tabbatar da cewa ba zai murzale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Norway a wasannin da ke tafi a gaban ta ba. Hasali zai koma ne birnin London a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya ci gaba da karɓan magunguna kuma ya yunkuri na ganin ya samu cikakkiyar lafiya kafin a dawo daga hutun wasannin ƙasashe. Ya bayyana cewa ya dangana wannan yanki ne kawai an duba lafiyarsa kuma an tabbatar da cewa dan wasan har yanzu da sauransa. Ya bayyana cewa sun gana da likitocin ƙungiyar ta ƙasar Norway kuma sun yanke hukunci ga baki ɗayansu cewar lokacin fafata wasansa bai da wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Norway ba. Ya bayyana cewa ya ɗauki dogon lokaci yana jinya, ya ɗauki dogon lokaci bai atisaye ba, kuma kusan ya shafe makonni 9 ne bai taɓa ƙwallo ba ma gabaki ɗaya. To ya bayyana cewa zai wuya dama dan wasa ya tsinci kansa a wannan mataki na wato 100% kenan domin ya taka wasanni ta hanyar da ya dace. Ya bayyana cewa dole saurari jikinsa kuma dole ne zama da cewa ya bi sahun wato bin ka'idoji da aka sanya masa da dokoki domin ya zama da cewa ya murmure ya kasance a mataki mai kyau domin tunkaran wasanni wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Norway kamar yadda kaftin ɗin ya tabbatar. Dan wasan da ya bayyana cewa ya taka rawar gani a karawa a ranar Lahadi, amma har yanzu da sauransa na ganin cewa ya kammala murmurewa, shi yasa ya tabbatar da cewa zai koma sansanin ƙungiyar ta Arsenal. Ya bayyana sha'awarsa ƙarara a fili na murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Norway. Ya bayyana cewa yana son wannan ƙungiya ƙwarai da gaske, amma yana da fata mai kyau akan jerin 'yan wasan da aka ɗiba za su taka rawa domin ganin cewa sun samu nasara a wasannin da ke tafi a gaban ƙungiyar kamar da Captain Martin Odegaard da ƙungiyar ta Arsenal ya bayyana. Ya dafi muku shine kawai, ya dafi muku shine kawai maganar gaskiya. Dan in ba haka ba, dan wasan yanzu na ga maka shine kaɗai ran da ya rage wa Arsenal. Yawwa, in tana da rai 100 ne ma dai an kashe 99, saura shi kaɗai yanzu. Daga zaran ya sake samun matsala, an samu matsala gabaki ɗaya wannan kakar. Gashi kofan kuskuren yanzu da ya rage wa Arsenal ba shi da yawa. Kofan kuskuren da ya rage musu minti 3 ne kawai yanzu.
Minti 3 ma yana iya komawa ɗaya kafin wannan hutun wasannin ƙasashen ya ƙare. Dan yanayin yadda wasannin za su kasance shine inda bayanin yake ƙwarai da gaske. Amma dai akwai jan aiki a gaban wannan ƙungiya, musamman idan kai la'akari da jadawalin wasanni da ke tafi a gaban ƙungiyar, musamman ma a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila nan da wasu 'yan kwanaki kaɗan da ke tafe, musamman bayan wannan hutu na wasannin ƙasashe da aka tafi. Ba a nan maganar raunukan 'yan wasa ya kare ba, don ka sani Mikel Arteta ya bayani kan ɗan wasa Declan Rice da Bukayo Saka. To yanzu ya tabbata cewa duka jerin 'yan wasan sun janye daga tawagar ƙasar Ingila. Duka dai domin ganin cewar sun kasance a shirye domin tunkaran wasanni daga zaran an da daga hutun wasannin ƙasashen. Ka san me, ni ban taɓa jin hutun wasannin ƙasashe da aka tafi na ga jerin 'yan wasa da yawa suna ta janyewa daga ƙungiyoyin ƙasashen su kamar wannan ba. Kaga Arsenal ga Declan Rice ga Bukayo Saka. In ka je sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Chelsea, nan ma Wesley Fofana, Malo Gusto duk sun janye. Manchester United, Lisandro Martinez babu shi. In ka je sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, Lewandowski da Lamine Yamal duka sun ja jiki. Ka gane abin yayi yawa, an kai matakin da kowa gane wannan wasannin ƙasashen ba aikin banza ne, ya kamata ma ya zama da cewa an cire su ne kawai gabaki ɗaya. In an zo kakan wasa a bar ƙungiyoyin nan kawai su kashe kansu. Yawa in wasa 10,000 ma za a haɗa musu, amma dai kada a cakuɗa. Kuma wannan lokacin maganar gaskiya ba hutu ya kamata su dinga tafiya wallahi. Akalla dai ko na sati guda ne a ce to shikenan, sai a yi daga Lahadi zuwa Juma'a ba a buga ƙwallo ba, ƙwallo sai da Asabar. Sun huta ai wannan. Amma shugaban hukumar ƙwallon gaba ta nahiyar Turai Ceferin ya ce wai waɗanda suke korafin sun fi kowa samun kuɗi, shi yasa suke buga wasanni fiye da kowa, 'yan wasan su ne suke karɓar kuɗaɗe, ƙungiyoyin suna samun kuɗaɗe. Duk dai ya kawo bayaninsa kawai shikenan. Amma dai ko ma menene suke samu, ko mun irin kuɗin da ake samu, hutu yana da matuƙar amfani akan ko menene da za a yi. To Bukayo Saka dai da ɗan wasa Declan Rice sun zauna, sai magoya bayan Arsenal sai adda kada ya zama da cewa an bar su da damuwa da yawa. Kaga in Saka da Rice suka yi lafiya za a samu sauƙi. Ku dai gaya Mubarak bana na gaya muku ya ƙyale Arsenal ɗin nan. Inan ne damuwan Arsenal yake, ina ga shi akwai abin da gaskiya. A same shi dai a bashi haƙuri, a samu a su suka bi direban tirela wanda ya tabbatar min da cewa yarsa da aka samu karuwa a gidansa an saka mata suna Hafsat ƙwarai da gaske. Muna addu'a Allah ya raya Hafsat a wannan mataki. Kabiru direban tirela su jikan Shehu duwala duwa nabi ku same shi a yi sulhu, ya ƙyale Arsenal su buga ƙwallo, saboda wasa huɗu ƙungiya bata samu nasara ba akwai damuwa. A hakan kuma ba fatukan neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ake. To shikenan dai bari mu gani yadda abin zai kasance. Kai mu tsallake sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal birnin Madrid za mu. Yahaya Muhammad da ya kira ni, tambaya na farko da ya mai shine wai menene wannan Intercontinental Cup da ake cewar Madrid za su buga. Nace masa ina ƙoƙarin bincike akan abin ne ma ka kira ni. Yace to shikenan ba damuwa. Sai ya karo saƙon data kawai ya ce a ci gaba da binciko waɗannan bayanan saboda fa tabbas wai kwanakin baya bayan nan Madrid sun ja baya, 'yan Barcelona sun ƙwace. Nace masa a Hanifa ina nan. Yawwa ina nan babu inda naje. Kawai kai ne yayi zafi. Kaga irin wannan lokacin da aka tafi hutun wasannin ƙasashe ne hankali naki a kwance, ba matsin lamba, ba tashin hankali da sauransu, hankali ya kwanta sosai mako. Amma dai a wannan mataki gasar cin kofin Intercontinental Cup dawo da shi aka dama tuntuni akwai gasar, shine gasar da kaji ake cewa Toyota Cup a shekarun da suka gabata, wanda an fara murza wannan gasa ne tun shekaru da dama da suka gabata. Ana maganar shekarar 1960 aka fara murza wannan gasa, amma gasan an dakatar da ita ne a shekara ta 2004 saboda a wannan lokaci an samu wani haɗin gwiwa tsakanin hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya da masu shirya wannan gasa na Toyota Cup wanda ake kiransa Intercontinental Cup a halin yanzu. Dama asalin sunan gasar Intercontinental Cup ɗin ne, amma an fara ce masa Toyota Cup ne baya da wannan kamfani na Toyota suka zo suka sayi wannan gasa ga baki ɗaya, zama da cewar sun mai da shi gasar su. To gasar dama ana buga ta ne tsakanin jerin ƙungiyoyin ƙasashe, wato jerin ƙungiyoyi da suke yanki guda biyu a wancan lokacin. Kudancin Amurka wanda hukumar CONMEBOL tana ciki da nahiyar Turai wato hukumar UEFA. Amma yanzu na ga an ƙara CONCACAF, hukumar da duka kusan suna tare ne da CONMEBOL ɗin gabaki ɗaya saboda su suna yankin ƙasar Amurka ne kusan dukansu. To shine ƙungiyar da ta lashe gasar cin kofin Copa Libertadores na yankin kudancin Amurka da ƙungiyar da ta taka rawar gani a nahiyar Turai wajen lashe babbar gasar da hukumar UEFA take kula da shi wato gasar cin kofin zakaru, su ne suke tunkarin junansu a wannan gasa domin ganin cewar an samu ƙungiya guda ɗaya tak da za ta girgiza wannan kofi. Kaga duk kusan a iya cewar gasar cin kofin Club World Cup ɗin da ke da. Amma ka san yanzu Club World Cup kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta sauya shi, ta mai da shi wani abu daban, kuma sai ƙarshen kakan wasa za a dinga buga wannan gasa. Ban san lokacin da za a buga gasar cin kofin duniya za a yi da wannan kofin ba. Wallahi ban sani ba saboda watan Yuli aka ce za a buga shi ko To watan Yuli kuma asalin tsakiyar hutu ne na 'yan wasa. Allah ya sauke. To wannan gasa dai ka ji bayani akan ta, wanda yanzu ya tabbata cewa wannan kungiyoyi da suka fito daga yankin CONMEBOL din da wato CONCACAF su ne za su tunkari junansu domin a samu ƙungiya guda ɗaya tak da za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wacce ta kasance ita ce zakara a nahiyar Turai a kakan wasan da ta gabata. To su ne za su buga wannan wasan ƙarshe a ranar 18 ga watan Disambar 2024 da muke ciki, wanda wannan wasa za a murza shi ne a ƙasar Qatar a filin wasa na Lusail, wanda an fafata wasannin gasar cin kofin duniya a wannan filin wasa ƙwarai da gaske. To kaji abin da ake tsammani kenan, wasa guda ɗaya ne tak. In ya ɗauka wani takaitaccen gasa ne da za a zo a kashe lokaci ana buga shi ma, da bincika nake to wasa ɗaya kan ba za a buga shi a samu kofi ba, dan shi kansa Yaya Muhammad ya ce Real Madrid yanzu sun ruɗe, suna ganin dai ba abin da za su ci, amma dai za su ci gaba da jajircewa. Ai na ga maka sai ka ji bayanan da magoya bayan Real Madrid suke. Sa Alhaji Naziru sarkin yaƙin Real Madrid da Jamilu Lukuru duk na har da Buhari Lawan. In ka ji bayanin zaka har da Ibrahim Dawakin Dakata, in ka ji bayanin kawai zaka yi dariya. Saboda ka gane ci su kansu sun fahimci cewar lissafi ya kwaɓe. Kar dai in gaya muku abin da nake so ku ji, bari in shiru da baki da. Ya faifan bidiyon da ya kusa ya kammala, na gaya maka saura minti 3 in gama shi, ina gama shi kuma zaka kawai na ɗora shi. In dai bai samu shiga ranar Laraba ba, in Allah ya da ranar Alhamis zan ɗora wannan faifan bidiyon na dandalin magoya bayan ƙwallon kafa kenan sabo da muka fito da shi ƙwarai da gaske a wannan mataki. Za ka sha dariya an ka ji wannan bayanin ƙwarai da gaske. Amma bari mu ga yadda abin zai kasance a daidai wannan lokaci. So sai ma ku kare ji bayani dangane da gasar cin kofin Intercontinental Cup, wanda a wannan mataki zama da cewar jerin ƙungiyoyi wanda suka fito daga gasar cin kofin zakaru a wato nahiyar Turai kenan, da kuma yankin kudancin Amurka CONMEBOL, da kuma yankin wato CONCACAF, su ne za su tunkari junansu domin a samu zakara guda wacce Real Madrid take dako a wasan ƙarshe ranar 18 ga watan Disambar 2024. 'Yan wasa suna karewa a Madrid, amma kuma wasanni suna ƙara tahowa. Kaga an ƙara wannan gasar cin kofin Continental Cup ɗin ya shiga ciki. Ga kuma Real Madrid a bayan jadawali da aka fidda na wasanni da za a murza na gasar cin kofin gwani na gwanaye na gasar na wato ƙasar Spaniya, Super Cup ɗin su kenan. An kasan duk inda aka ce Super Cup ai gwani na gwanaye ne. Da shi da Club World Cup ɗin nan duk da yanzu ya zama gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi kawai za a ce. To bayanin shine Real Madrid a wannan mataki za ta murza wasanni 7 a watan Janairun 2024 a wannan wata kacal. A hakan fa ba a yi maganar in ta kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin Super Cup ɗin ba, a hakan kuma ba a yi lissafi idan ta shiga zagaye na gaba a gasar cin kofin Copa del Rey ba. In ta yi wannan duka wasa 9 za ta buga a wannan wata na Janairu kaɗai. Da wannan tawagar 'yan wasan nata, anya kuwa babu sauran rikici a sassanin Real Madrid ɗin nan? To, bari mu gani. Wancan Janairu ai an buɗe kasuwa. In kuka yi cefane da wuri-wuri ya zama da cewar kuna da 'yan wasan da za ku iya kawo shi kenan. Duk da wasu rahotanni kuma yanzu sun zo sun gama share bayanin da muka a kwanakin baya ba na cewar Madrid ba ta da niyya ko wani shiri na yin cefane a wannan wata na Janairu ko na minti guda. Saboda shirin su duka ya ƙare ne a ƙarshen kakan wasa, duka lissafin su ya ƙare ne ƙarshen kakan wasa. An ce Madrid ta yarda da Aurelien Tchouameni, kuma tana ganin cewar dan wasa Aurelien Tchouameni idan ya haɗa kai tare da Raul Asensio da kuma Jesus Fortea, duka 'yan wasa ne waɗanda za su kai Real Madrid ga tudun mun tsira a wannan kakar, ya zama da cewa sun ceto ƙungiyar daga duk wani tashin hankali da ke gabanta a ɓangaren tsaron baya, kuma ƙungiyar ya zama da cewa a ƙarshe ta cimma dukkan nasarori da sanya a gabanta kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Tom, ni ne ba zan ce komai ba. Eh, amma na riga na gama bayani tintini ne kawai, shine yanzu abin da yasa ba zan ce komai ba yanzu. Dan suna ƙoƙari ne su kawo damuwa a cikin lamarin su gaskiya. Da wannan tawagan zaka tafi aka anya kuwa abin zai yi kuwa? To Vasquez dai zai da bayan makonni 4, shi ma dan wasa Rodrigo zai da a 2025 din, amma su kaɗai anya za a iya kuwa? Babu Eder Militao, David Alaba ma zai dawo. Amma shi ɗin ƙasar raunin da ya samu, akalla ana buƙatar shekara guda mutum ya ƙwallo kafin ya kammala murmurewa ya da kan ganiyansa na murzalida. Shi yasa har gobe wasu suke zagin ɗan wasa wato Eder Militao kafin raunin sannan ba, musamman Nuruddin na jihar Taraba yayi korafi takamamme akan ɗan wasa Eder Militao, ya bayyana cewa ya ji daɗi da ya samu rauni saboda koma baya da yake kawo Real Madrid. Gashi dai yanzu babu shi. An bar ku da halin ku Nuruddin, shi ne kawai abin da zan gaya maka. A sansanin Real Madrid din har yanzu an bayyana cewar ƙungiyar ta riga ta dasa a ran da cewar wannan wasa da suka buga da Osasuna sun riga sun shawo kan kakar wasa ta bana. Sun yi imanin cewar Barcelona za ta tuntuɓe, Barcelona za ta faɗi, kuma za su kamo ta, za su tsire da mutuncinsu kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar. Mu gani a ƙasa. Shikenan, mu gani a ƙasa kawai. Yawwa, ko sunan ka Saje Fulka ne, ka ji abin da nace, mu gani a ƙasa.
Ko sunan gaba ji daɗin Madrid ne na ga maka waɗannan mutane biyu kwanakin baya nan sun tsaya sun zauna mun akan sun taka mun wuya ne ma ga maka. Suna ta kawo adawa kawai a ta kai inna lillahi Allah kyauta. Yau amma in babu adawa ba ta daɗi, ina ga maka wallahi ta fi daɗi a haka. To fa yanzu ma bayanai ba su kare ba, saboda yanzu haka har Pintos akwai alaman tambaya kansa, saboda an bayyana cewa akwai mutane waɗanda suke shakku dangane da aikin Antonio Pintos a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ana ganin cewa wasu daga cikin 'yan wasan ma ɗakin canja kaya sun je ofishinsu sun nuna cewa tabbas akwai matsala. Akwai matsala a fili a sansanin atisaye na Valdebebas. Mbappe ne duka ya jirkita ƙungiyar nan ga maka shine duk kafin zuwa duk bamu taɓa jin wannan ba. Hasali ma bamu taɓa sanin wani mai horaswa na wata ƙungiya bayan mai horar da ƙungiyar asali ba sai wannan Antonio Pintos ɗin da muka sani a Real Madrid. Kawai shine. Arsenal dai mun san Nicolas Jover saboda shine yake sa ake saro ƙwallo ana dasa ta daka. To shine dai, amma bayan nan sai a ina ne ka san kuma waye ne? Sai su Ruud van Nistelrooy da ne haka. To yanzu duk korarru ne bayan su, to ka sani yanzu da Ruben Amorim yanzu su kaga shi ne lissafin, amma ka ji har shi ma bana din bai tsira ba. Kai mu raba kafa birnin Madrid da sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, musamman ba a da ɗan wasan da ke riƙe da kambun ɗan wasan ƙwallon kafa na duniya baki ɗaya, gwarzon ɗan wasa wanda a halin yanzu shine fitacce ƙwarai da gaske, Rodri na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ya ba da ba'asi karo na farko bayan ya karɓi wannan kyauta na Ballon d'Or. Rodri ya bayyana cewa babu wanda ya ga masa zai lashe wannan kyauta. Sun tafi ne kawai da zammar suna dakon wane ne za a ba wannan kyauta, har sai da aka zo mintin da aka buɗe wannan envelope ɗin aka bayyana cewa shine mutumin da ya lashe wannan kyauta. Ya ce bai sani ba. Yawwa, kuma ya bayyana cewa idan har Madrid bata zo wannan wuri ba na wannan biki da aka to tabbas akwai dalili. Ya ce shi bai ba da ba'asi ko kuma ba kyautar Ballon d'Or da aka bashi bai ji haushi wa ɗan wasa Vinicius Junior ba. Yawa, bai ji haushi ba kuma babu takaici a cikin lamarinsa, saboda fa tabbas Vini Junior ma bayyana cewa ɗan wasa ne wanda ya kamata a ce ya iya lashe wannan kyauta ko shakka babu. Ya bayyana cewa ɗan jaridan ƙasar Sifaniya wanda ya samu damar jefa ƙuri'a na ɗan wasan da zai lashe kyautar Ballon d'Or ya zaɓi Vinicius Junior. Ya ce wannan bai masa ciwo ba ko na minti guda dan saboda ba zaɓe shi ba. Amma ya bayyana cewa yana son mutane waɗanda suke da abin da suke so kuma su zaɓe shi, saboda ya zama da cewa ba a tilasta musu sun yi abin da ba sa so ba a cewar Rodri. Rodri na Manchester City ba nan ya tsaya ba. Ya bayyana cewa ya kamata mutane su fahimci a harkar ƙwallon kafa ba yaƙi aka zo yi ba. Akwai mu'amala mai kyau, akwai tausayin juna, akwai kuma jin daɗi tsakanin kowa da kowa, wanda hakan yasa ya shirya nasa ɗan ƙwarya-ƙwaryar biki bayan lashe wannan kyauta na Ballon d'Or. Lokaci ne da aka yi biki tare da sharholiya na wannan kyauta na Ballon d'Or da ya lashe. Ya bayyana cewa a kowane mataki da tare da cikakken nuna girmamawa wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Yana da cikakken girmamawa Vinicius Junior da ƙungiyar baki ɗaya, shi yasa ya waɗannan bayani ba tare da cin zarafin ƙungiyar ko kuma wani abu ba. Ka san me? Bayan wannan bayanin da Rodri ya gama yi duka ko, na ga manema labarai daga sassa daban-daban musamman a ƙasar Spaniya sun tuso waɗannan bayanai a gaban cewar tabbas ɗan wasan suna ganin alama yayi waɗannan kalamai ne kawai saboda ya ja hankalin Madrid, kuma nan da wani ɗan lokaci zai dangana ƙungiyar. Ni wallahi ina so Madrid su sayi Rodri nan ba don wani abu ba sai dan mutane da dama waɗanda ba san menene Rodri nan yake ɗauke da shi ba su gani. Duk wanda ya ji in Rodri ya shiga Madrid, Madrid ta saita kenan. Yana saita ƙungiyar, za ku gane abin da muke faɗa tuntuni na cewar ɗan wasan jan wuya ne, kuma ya cancanci kyautar Ballon d'Or nan da ya lashe. Yawwa, yanzu ni addu'a na kenan Allah ya sa a samu hanya ya zama na cewar an yi wani yamutsi hakan nan kawai sai su ɗauke shi shikenan. Ya je Madrid zaka ga abin da muke gaya maka. Kan makomarsa Rodri bai dakata ba saboda ya bayyana cewa tun lokacin da ya je ƙasar Ingila shi ya fara san ƙasar. Yawwa, ya ce ya mai da ƙasar ta zama kamar wani gidansa. Buɗe ƙofa da kulle ƙofa ya zama na cikin kwanciyar hankali kuma cikin jin daɗi yake yi saboda yana jin daɗin zama a wannan birni na wato Manchester kamar da ɗan wasan ya bayyana. Ya bayyana cewa yana kallon gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, yana jin daɗin kallon wannan gasa, yana kallon manyan ƙungiyoyi daban-daban musamman waɗanda suke ƙoƙarin tasowa musamman ma a ƙasar Ingila nan ma yana kallon saboda ƙasar Ingila gasa ne na musamman a cewar Rodri, shi yasa yake son zama a wannan ɓangare ya ci gaba da taka rawar gani. To ka ji ba a Rodri na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. To shine dai, amma bari mu gani. Ni na ga maka ba wai ina bakin ciki wa City ba ne, ka gane, kada Usman Umar ko shi ko Awaisu ɗaya daga cikin su ya zo nima na da safe ya kama kaman yaki ya dasa bindiga a ƙofar gida. A'a, ai haƙuri. Yawwa, ni na ga maka dalilin da yasa nake so je Madrid saboda mutane waɗanda suke ganin kamar wannan kyautan Ballon d'Or da aka bashi alfarma ne, idan su ya buɗe su gane cewa ba wai maganar zallan zunzurutun alfarma ba ne. Sai ka iya, akwai matakin iya wanda sai kai kafin a maka alfarma ma ba.
Maganar gaskiya. Yawa, kuma abu na jefa ƙuri'a kan ai sai abin da ka gani, duk abin da ka gani ka karɓe shi, in dai ƙuri'a za a jefa haɗari gare ta. Ai ka sani duk 'yan siyasa su ko da ke a ƙasar nan kamar wa bai san siyasa ba, tunda kowa yana shiga cikin ta a fafata da shi idan lokacin ta yi. Kai a cikin sansanin Manchester City ma ba a da Rodri ya bayar ne kawai gabaki ɗaya. Saboda ɗan wasan da yake riƙe da kambun gwarzo kuma fitaccen ɗan wasan duniyar ƙwallon kafa a halin yanzu, bari ka ji abin dariya. Ya ce wannan kyauta na Ballon d'Or da shi ke bacci, da shi ke tashi, da shi ke zuwa ko ina. Dan a wannan interview tattauna da ya da manema labarai ma kamar yadda kake gani, ya ji da abinsa gashi nan a gaban sa yana zaune. Ya ce mahaifiyarsa ta ce ma su ɗauki abin su saka shi a ƙofar gida, ya zama da cewa kowa ne zai zo gida zai tabbatar da cewa tabbas wannan gida gida ne wanda ɗan wasan da ke riƙe da kambun Ballon d'Or yake gida. Ya ce mamansa a'a, ai bai kai ga wannan matakin ba, ai haƙuri. Yawa, ina son irin waɗannan abubuwan bai zama da cewar mutum ya ci kyauta kuma ya nuna jin daɗinsa a kanta, kowa a gidansa ya amince cewar tabbas ya taka rawa. Kaga mahaifiyarsa ne take wannan magana ƙwarai ko da gaske. Yawa, to ɗan wasan ba a nan bayanin sai tsaya ba, saboda yanzu haka ya shiga harin dawowa murza leda ne a wannan kakar. Shi abin da yake hari kenan. Yawa, ya ce kakan wasa tana da tsayi saboda sabuwar gasar cin kofin ƙwallon kafa na duniya da aka kana ƙungiyoyin da zai kare a ranar 13 ga watan Yuli. Ya bayyana cewa yana da wannan bayani a cikin ransa na cewa yana da harin dawowa a wannan shekara kafin ƙarshen kakar wasa ta bana. To ka ji bayanin. Ya ce yanzu haka ya riga ya fara tafiya kuma yana jin bambanci sosai, har ma an kai ga matakin da abin da bai yi tsammani ba yana ji a cikin kafansa saboda saukin da ya samu na wannan ciwo da yake kafansa, a cewar Rodri na ƙungiyar ta Manchester City. To shikenan Rodri, kamar mu ka dawo. Eh, insha Allah zaka je Madrid. Yan Barcelona kar ku ji haushi. Awwa, na ga muku abin da yasa nake faɗan haka. Su ma 'yan City sai haƙuri. Yawa, ni ina da dalilin da yasa nake faɗan haka, shi yasa nake ba kowa haƙuri jimilla. Saboda me? Saboda su waɗannan magoya bayan Madrid da suke ganin mutumin nan bai cancanci wannan kyauta ba, su fahimci abin da yasa aka ba shi kyautar. Kai mu dangana sansanin Manchester United kafin mu je Barcelona a daidai wannan lokaci. Saboda a sansanin United, tunda muna birnin Manchester ne, Ruud van Nistelrooy ya tafi. Amma ka san me? Sai kuma nazari, ka san abu na zama a yi tunani da nazari, Allah in ya baka dama ka samu dama sai ka shiga matakin nazari. To mun yi nazari ƙwarai da gaske a wannan mataki kan ficin Ruud van Nistelrooy. Na gane kusan dukan mun ba da dama wa Ruud van Nistelrooy na cewar ya kamata ya bar ƙungiyar saboda kada ya zama da cewar ya ba da rigar ruwa wa Manchester United saboda yanzu ana cikin ruwa. Amma idan baka manta ba, masu horaswa da suka zo a Manchester United da dama, musamman lokacin da Sir Alex Ferguson ya bar ƙungiyar, sai da ya shawarci David Moyes, ya ce masa kada ya kuskure sallami duka mataimakansa, ya ajiye ko mutum ɗaya ne akalla saboda ya tallafa masa na ganin wani lokaci idan an shiga duhu ya kunna masa wuta kuma ya fita daga cikin wannan duhu kai tsaye. Ole Gunnar mene da sunansa David Moyes bai ji wannan shawaran ba, ya kori kowa da kowa ya kawo nasa. Bayan shekara guda aka kori David Moyes. Louis van Gaal da ya zo ya kori kowa da kowa shi ma. Amma da Jose Mourinho ya zo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, shi ya ajiye Michael Carrick, wanda Michael Carrick ya kasance a cikin ƙungiyar kuma ya taimaka masa wajen yin aiki. Ole Gunnar Solskjaer da ya zo ma ya ajiye shi, wanda Michael Carrick ya horas da United bayan sallamar Ole Gunnar Solskjaer na wucin gadi, wanda ya taimaka wajen ganin cewa ya nuna Ole Gunnar Solskjaer ga duhu ga haske, kuma ga abin da wane iya, ga kuma rashin kunyan wane, ga tsiyar da wane zai iya aikatawa. Wannan ya taimaka masa ƙwarai da gaske. Amma shi ma da Ralf Rangnick ya zo karɓa aiki, an ce masa ya ɗauki jakar sai tafi. Erik ten Hag shine mutumin da ya zo ya sallami Ralf Rangnick a Manchester United, dan shi bai da cewa baya son Rangnick ya zauna a Manchester United. Kai tsaye aka sallami Rangnick ya bar Manchester United, wanda a baya ko in ce a farko kalaman shi Rangnick din da ya na cewa ga abin da United take buƙata, ga za abin da za a yi, ga abin da za a yi, Ten Hag zo ci ba haka ba ne. Daga baya Ten Hag shi ma ya zo hau kan wannan bayani na cewa ga inda bayanin yake, kuma ya sallami mutanen da ya kamata a ce sun taimaka masa gabaki ɗaya. Yanzu ina yake? An kore shi. Amorim ya zo. Ruud van Nistelrooy mutum ne wanda 'yan wasan United suke son sa a cikin ƙungiyar. Suna son ganawa da shi saboda sun fahimci shi mutum ne da yake da wannan mu'amala. Ya riga ya gina mu'amalarsa da 'yan wasan ƙungiyar ta yi kyau sosai, da yanzu ya san yadda zai da wasu daga cikin 'yan wasan, kuma ya san tsiyar kowa da kowa a cikin su. Shi yasa nake ganin kaman kuma an yi saurin sallamarsa, da an ɗan bashi lokaci Amorim ɗin ya ɗan ƙara fahimtar lissafin kuma ya gane shin su wane ne 'yan wasan. Na yi tunanin haka, yanzu ne wannan abu ya faɗo min gaskiya. Ka gane? Amma ba shi ne yake nufin shi ma Amorim yana da mutanensa wanda za su tallafa masa ba, dan shi ma an bayyana cewa in dai wai maganar mu'amala da mutane wannan ba matsalarsa ba ne ko na minti ɗaya. Ya riga ya kware akan wannan harkar kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka san shi da shi a can ƙasarsa ta wato Portugal kafin yanzu ya zo birnin Manchester.
Salon da zai amfani da shi ne 'yan wasa uku a baya, huɗu a tsakiya da kuma 'yan wasa uku a gaba. Ya bayyana cewar kai tsaye idan ya zo da shi zai fara amfani, wanda shi ne abin da ya dace ni a nawa ganin. Saboda me? Saboda idan ka lura tsaffin masu horaswa da suka zo duka suka tafi, musamman Ten Hag ma na baya bayan nan, kakan wasansa na farko da ya zo ce zai amfani da salonsa, ya aka kare, aka yi ta cin United, ya sauya kawai koma salon da zai samu mafita. Kakan wasan United ta kare a na uku, ta lashe gasar cin kofin Carabao, shine ya zo ta baki. Amma a ƙarshe aka kare da Ten Hag ya zo yana so ƙoƙarin amfani da salonsa, kaga ai ƙarshe inda ta kai shi koransa aka yi. To shi ko Amorim yanzu abin da zai shine kada ya kuskure gudu wannan salo, ya zauna tare da shi a gama shan wuyan da duk za a sha na ɗan ƙanƙanin lokacin ɗan wasan suka fahimta, shikenan sai a je zuwa kawai. Gwanda a sha wuyan yanzu tunda mun san dama an ba shi lokaci akan ya bari sai lokacin da ake tsammanin zai wani abu a kuma sha wuyan. Sansanin Manchester United, Ruben Amorim mun gan shi ya je sansanin atisayen United, musamman 'yan wasan da ke ƙoƙarin murmurewa su da fakin daga. Leny Yoro, Luke Shaw duk sun gana da wannan mai horaswa. Kwarai ku da gaske na ga hotuna Kobbie Mainoo duka sun haɗu da shi kuma sun ɗan tattauna a daidai lokacin da mai horaswa yake ci gaba da yunkuri na ganin an kammala gabatar da shi a matsayin sabon mai horas da 'yan wasan United. Ana sa ran cewar a ranar wato Laraban nan mai horaswan zai kai ziyara filin wasa na Old Trafford. Yawwa, a nan ne zai je su gana da 'yan wasan ƙungiyar kuma duk waɗanda suke wannan yanki, ma'aikatan ƙungiyar baki ɗaya, ya je sansanin atisaye ya ɗauki hotuna a tattauna da shi, kuma ƙungiyar ta Manchester United ta samu fayafayen bidiyo wanda za ta wallafa a shafukan ta na sada zumunta na maraba wannan sabon mai horaswa da suka kawo. Za mu jira mu ji me zai faɗa. Za mu jira mu gani tunda ya zo ƙungiyar har yanzu bai ɓata rai ba, bai san me a gabansa ba. Radun Allah bai sani ba. Yawwa, duk da na ga manya haƙuri shi ma yake ta bayarwa, na ga Muhammad Mu'az Zamba shi ma haƙuri ya bayar. Bari zan nemi Gambo Umar fa, zan neme shi. Ya sarkin yaƙi na tun ma na ga bayanin sa, ka bari faifan bidiyon ne yana nan zuwa. Billahi lazi Lisandro Martinez an bayyana cewa ya janye daga tawagar ƙasar Argentina saboda rauni da yake ɗauke da shi a wannan mataki a cikin sansanin United. To Lisandro dai a dai addu'a kawai. Dan lamarin Lisandro na ga maka in ya samu rauni shi akwai damuwa. Ga Tyrell Malacia ya dawo bayan watanni 18 shi ma ya shiga cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United ɗan ƙasa da shekara 21, an murza leda tare da shi. Kai a ƙasar Faransa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG an bayyana cewa karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco za a fafata shi ne a birnin Doha ta ƙasar Qatar, inda aka bayyana cewa tattauna tana gudana tsakanin hukumar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa tare da ƙasar Qatar domin ganin cewa an kulle yarjejeniyar da za su samu damar tunkarar wannan wasa a wannan yanki na ƙasar Qatar kamar da bayanai suka tabbatar. Kai mu karkare ta a birnin Barcelona a wannan mataki sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Frenkie de Jong dan wasa ne wanda aka bayyana cewa a hutun rabin lokaci da aka je ganawa da 'yan wasa a karawa da Real Sociedad fashewa da kuka. Saboda yana ya shiga tunanin cewa kada ya zama da cewa ya samu mummunan rauni a wannan kafa nasa. Flick ya gane dan wasan yana cikin ciwo ƙwarai da gaske, shi yasa ya yanke hukuncin babu kasada, kai zaman ka a cikin ɗakin canja kaya mu je mu buga wasa. Yace Olmo zo ka shiga. Olmo kuma da ya shiga wasan to abin da ya babu sauƙi gaskiya, shi ma buga ƙwallon kamar ya gaji ne wallahi. Yanda ka san Ammar duka haka ya buga wannan wasan gaba ki ɗaya, sai a hankali, ƙwallon da yawa, gajiya da yawa, abubuwan sai a hankali a cikin sansanin Barcelona. Amma bari mu ga yadda lamarin zai kasance wa ƙungiyar a daidai wannan lokaci da take ci gaba da shirye-shiryen tunkaran wasanni da ke tafi a gabanta, musamman bayan wannan hutu na wasannin ƙasashe a daidai wannan lokaci. Ina ganin Alhaji Aliyu Sale na mahuta ba mutanen Gombe yana ta bayanin sa shi ma kaza da kaza da kaza, waya mutuwa da shi da su sani na kowa. To mu dai yau kawai yanzu a da fagen daga, amma har yanzu kan dan wasa Frenkie de Jong, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Netherlands, Ronald Koeman ya bayyana cewa kai tsaye tuntuɓi Barcelona cikin hanzari dangane da maganan kafan ɗan wasa Frenkie de Jong. To dai suka gana ne gane cewar matsalan ba wai na idan sawunsa ba ne, ya bayyana cewar matsala ne a wani ɓangare na daban na jikinsa, ba wai wannan idan sawu nasa da ya kasance na bashi matsala ba. Ya bayyana cewar suna sa ran Frenkie de Jong zai tunkari karawar da ƙungiyar ta ƙasar Netherlands za ta yi a ranar Asabar mai zuwa, amma dai ya bayyana cewar a ranar Laraban dan wasan yana iya yin atisaye shi kaɗai domin ganin cewar ya kasance a shirye domin ya tunkari wannan wasa, duk da har yanzu babu tabbas kamar yadda mai horoson ya bayyana a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewar Frenkie de Jong dan wasa ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ina kasa ne na kowa ne yake mun korafi kan Frenkie de Jong kan nan fa, ko shi ko yaro mai zamani ne ka suke mun korafi kan Frenkie de Jong nan, ko dai nuna wallahi ne ka san na yi magana da mutane da yawa ne ba, da yawa ma kuwa. To Barcelona ne Za mu jira mu gani. To Frenkie de Jong kan dama rashin ƙoƙarin, sannan gwanda ya zanna abinci a saka mayu kawai. Wannan duk kafin Gavi ya warware, Gavi yana murmurewa Arado zai ci wuri a tsakiyar filin nan, kuma ka tsaya gani. Wannan guje-gujen nasa da yake ba zai kasance mai matuƙar amfani wa Hansi Flick. Zai yi amfani da wannan zafin naman yaron ya ci zarafin mutane. A radon Allah shi abin da ba shi sa Rafinha yake bala'i ba. Wato baya gajiya shi kuma baya tsayawa, gudu yake tun daga mintin farko har a tashi a wasan, yana nan ana fafatawa da shi. Dangane da maganar cefano 'yan wasa a cikin sansanin Barcelona, an bayyana cewa ɗan wasan da ta fi so ta kawo cikin ƙungiyar gurbin lamba 9 ya maye gurbin Robert Lewandowski a cikin tawagar shine Erling Braut Haaland tun kafin zuwan Robert Lewandowski ƙungiyar ba. Amma an bayyana cewa matsalar da ƙungiyar take cikin rashin kuɗaɗe shine abin da yake kama ta ƙalubale, ko a ce ba ma rashin kuɗaɗe ba, dokokin da aka sanya ba ta son karyawa shine damuwa. To Barcelona an bayyana cewa yanzu haka tana bibiyan Umar Marmoush na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato wanda yake murzale da a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus kenan. Dan wasa ne wanda ake ganin Barcelona tana kallon sa a matsayin ɗan wasan da ba za ta kar kuɗi da ba, za ta ci fulus, wanda ana ganin kuɗin fansa da ke cikin contract sa euro miliyan 45 ne. Barcelona tana son ɗan wasan saboda nagartin da yake da shi na buga gurabe daban-daban. A duk lokacin da tsinci kansa a filin wasa yana da wannan nagarta, zai iya buga ɓangaren lamba 9, zai iya buga gefe hagu da dama gabaki ɗaya kamar da bayanai suka tabbatar. To kuma Barcelona tana son cefano ɗan wasa musamman ɓangarorin guda biyu, gurbin lamba 9 da kuma ɓangaren gefe da gefen a cikin togar kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma ya iya zira ƙwallo a bugun tazara wanda Barcelona an bayyana cewa tana ganin ba ta da wannan a halin yanzu a cikin togarta, yasa take ƙoƙarin cefano Umar Marmoush ya zo cikin ƙungiyar ya tallafa mata kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga yadda bayanan za su kasance a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan gabar. Kai bari ka ga mu je mu bacci a daidai wannan lokacin. Daga ƙarshen wannan tattaunawa, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.